Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jama'in uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani, wanda yake zuwa mana daga wannan makaranta mai suna Ihya'us Sunna, wacce take Magumi a garin Zaria. To dai wannan shiri yana zuwa mana ne domin ya karɓi bakuncin malamai daga makarantar su tattauna mana dangane da wani al'amari da ya taso bisa lura da halin da al'ummar musulmi suke ciki. To wannan karan muna cikin wannan wata ne mai suna Zulhijja. Mun gayyaci malaminmu mai suna Malam Aliyu Abdulhamid domin mu tattauna da shi dangane da al'amarin da ya shafi wani ɓangare daga cikin watan, kamar yadda muka yi a baya. To a yau maudu'in shirin namu zai ta'allaka ne dangane da al'amarin da ya shafi muhimman abubuwa wanda yake akan mutumin da bai je aikin hajji ba. Kuma ga malam nan muna tare da shi. Malam, sai a yi wa masu saurare sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. To ba tare da bata lokaci ba, yana daga cikin al'adan shirin idan aka yi sanarwa irin wannan ko kuma gabatarwa, ana fara shirin ne ka'in da na'in. Abu na farko da zan fara su malam ya tattauna mana ko kuma ya ɗan yi tsokaci dangane da shi, dangane da al'amarin da ya shafi wannan wata, shine wai akramakallahu, ya mutum ya kamata a ce a matsayinsa na mutum musulmi ya kalli wannan wata ko kuma ya kasance a cikin watan?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda kai tambaya, me ya kamata ko ya kamata mutum ya tsinci kanshi a wannan wata? Akwai hadisi shahararre wanda kowa ya san shi. In dai mutum ma'abocin ilimi ne, to za ka ga ya san hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, hadisin al-Imam al-Bukhari, yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki da aiki na ƙwarai yake da daraja da fifiko da martaba a gurin Allah irin a yi a wa'innan kwanaki guda 10. Har sabbai suka tambaye Annabi, hadda jihadi? Annabi ya ce hadda jihadi, sai fa wanda ya fita da dukiyar shi da karin kanshi, walam yarji min zalika bi shay'in, bai dawo da komi ba, to shine za a ce ya fi daraja akan aiki a wannan kwanaki 10. Hakikanin gaskiya, malamai da yawa sun yi bayani dangane da darajar sallolin na filfili a wannan watan ba ɗaya ba ne da sauran watanni. Har ma suka ce aiki ma na farilla, yanzu sallan azahar, la'asar, magariba, suka ce darajarsu a kwanaki 10 nan ya fi ka yi su a wa'inda ba kwanaki 10 ba. Sannan suka kwaɗaitar wajen yawaita sadaka, ƙiyamun laili, sada zumunci, duk wani aikin alkhairi ka yawaita shi a wa'innan kwanaki 10 ya fi ka yi su a kwanakin da ba su ba. Eh, wallahu a'lam.
So wala Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To akarbakallahu, al'amari na gaba.
Na'am.
Wannan wata wata ne mai alfarma.
Na'am.
Ko shakka babu na san kila akwai waɗansu nau'ukan ibadu da wannan wata kaɗai yake banta da shi.
Na'am.
To shine muke so mu ji daga wurin malam.
To alhamdulillah, akwai ibadu masu yawa wanda ana so ka yi su a waɗannan kwanaki, balma akwai ibadun da za ka ga ana yi musamman a goman ƙarshe na Ramadan, wanda a wannan kwanakin ma ko a jikin musulmi ba su damu da shi ba. Kuma a haƙiƙanin gaskiya malamai sun yi bayani sosai fa, yin ibada da raya dararraki a waɗannan kwanaki 10 ya fi a goman ƙarshe na watan Ramadan. Amma da yake wani abu ne wanda ba a saba yi ba, za ga mutane ba su damu ba. Daga cikin abin da ya kamata, musamman azumi, ruwayoyi sun zo mabambanta daga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayen mu'minai, akan Annabi yana azumi a wa'innan kwanaki. Yana azumin wasu kwanaki, wasu kuma bai, a bisa yadda malamai suka haɗa wa'innan hadisai, inda wasu sun tabbatar, wasu sun kore. Hadisin Ummu na Aisha ya kore. To Amma an samu Annabi yana azumi sosai. In so samu ne mutum ya riƙe azumi aƙalla a kwana 10 kai kwana 3 ko kwana 4 ko 5, aƙalla dai kar ka taƙaita da azumin Arafa kawai. A samu ka yi azumin wasu kwanaki, sannan ka lazimci karatun Alƙur'ani mai girma. In da kana izifi 2, yanzu ka riƙa yin 4. In kana 3 ya koma 6. Ka lazimci istighfari da wato salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da addu'o'i, hatta abubuwan da ke damun mu na rashin tsaro da tashin hankali. A waɗannan kwanaki 10 fa gara ba samu ka samu mu ainihin miƙe mu faɗa wa Allah Maɗaukakin Sarki buƙatunmu, za ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin kwaranye mana, ya kawo mana mafita. Sannan an samo hadisi wanda al'imam Ahmad ya rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce cikin waɗannan kwanakin fa akthiru fihinna dhikra wat takbira wat tahlila, ku yawaita ambatan Allah, istighfari da kabarbari da tahmidi da tahlili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A yawaita su. Ga aya cikin Suratul Hajji, Ubangiji ta'ala ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi ala ma razaqahum, liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, liyadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Ayan ta kwadaitar da yawan ambatan Allah. In so samu ne kada musulmi ya sakaci da sakan ɗaya a wannan kwanaki 10 face amfani da su. Wallahu a'lam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Har wa yau dai dangane da ita wannan magana.
Na'am.
Akwai, wato zan iya cewa akwai watanni a cikin musulunci da ake iya gabatar da waɗansu nau'ukan bauta wanda ya keɓanci wannan watan ne kaɗai, wanda ba a watan ba ba a yi. Ko shin wannan watan shi ma yana da wannan irin nau'ukan bauta?
A ƙwarai da gaske akwai su. Kamar yadda ka san a watan Ramadan kaɗai ake azumin watan Ramadan, to wannan watanni akwai abubuwa masu daraja sosai. Kaga a cikin watan akwai Arafat. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi falalan azumi a wannan wata na Arafat. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan kai za a kankare ma zunubin shekaran da kafin wannan da kuma bayan wannan. Kaga aiki ne mai girma. Sannan akwai ibada mai girma na aikin hajji. A wannan wata ake yin shi. Yana ɗaya daga cikin rukunin musulunci, wanda ma idan Allah ya baka ikon zuwa baka zo ba sai Allah ya tuhume ka. Bacin wannan akwai hadaya da waɗanda suke aikin haji za su yi musamman a ranar sallah. A masu aikin haji akwai ayyuka kamar guda 5 da ake yi bayan sun yi jifa, sun yi aski, sun yi ɗawafi, to akwai kuma yanka da za su yi na hadaya kenan.
To shi ga mazaunin gida ba?
Mazaunin gida shi kuma sai ya layya.
To shi kenan.
Wanda darajoji ne masu girma. Akwai ruwayan ma da take bayani duk silin gashi ɗaya na buzun lada ne. Kaga in ka samu mai gashi da yawa za ka samu lada sosai.
Ko da
Eh to ana son a samu dabba lafiyayya mai mai wacce ba ta da wani aibu, ta kuɓuta da duk wani aibu, wanda lallai in an gan shi ya cancanta a kira shi da sunan dabban layya.
To aka kalla na ga an ɗan shiga cikin tattaunawa dangane da ita layyan. To wai menene layya?
To layya dai kamar yadda malaman musulunci suka bayyana, ibada ce mai daraja wanda ake samun dabba a yanka ta saboda Allah, sa'annan a ainihin gabatar da ita a waɗannan kwanaki daga ranar sallah zuwa bayan sallah da kwana 3, ayyamu tashrik. Daga sakkowar liman ko sallamar liman daga sallar idi zuwa ayyamu tashrik ta ƙare bayan sallah da kwana 3, kamar yadda malamai da yawa suka yi bayanin ayyamu tashrik thalathatu ayyamin ba'da yawmin nahari, kwana 3 bayan ranar sallah. Bayan sallah da faduwar rana a ranar ƙarshe, shikenan daman da duk wani mai layya yake da ita biyi ba ta kuci.
Alhamdulillah. To haka makallahu, waɗansu irin ƙa'idoji ne mutum zai cika Ko kuma ake da buƙatan ya cika kafin ya kai ya yi layya?
Ito daga cikin ƙa'idoji ne na farko ya zama musulmi.
Alhamdulillah.
Kaga Jacob ba zai zo ya ce zai Bayan ya zama musulmi, ya kasance kuma baligi.
Insha Allah.
Bayan ya kasance baligi, ya kasance yana da wato kuɗin da zai iya siya. Don baka da shi ba a kallafa maka ba.
Yanzu to ƙananan yara duk su ba?
A ai su ba shari'a a kansu. Ba shari'a a kansu. To ana maganin wajibi. To kaga ba ta hau kansu ba. Sa'an nan akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan watan Zulhijja ya shiga, duk wanda yake so ya layya a cikinku, falyamsik an sha'rihi wa azfari. A wata ruwaya aka ce hadda fatan jikin shi, ka kula game da gashi, kumba, har fatan jikinka, in dai ka san zai iya tabuwa, to kar kai abin da zai taba shi.
To alhamdulillah.
Na.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mun gode. Abu na gaba dangane da layyan aka maka.
Na.
To waɗansu irin dabbobi ne ko kuma da me ma ake yin layya?
Ito layya ana yin su ne da dabbobin ni'ima kamar yadda malaman musulunci kaf suka faɗi. A dabbobin da Allah ya bayani cikin suratul An'am, thamaniyatu azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn. Ayan gaba Allah ya ce min al-baqri ithnayn wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn. Wa'annan dabbobi guda takwas. Kaga ya ce min ad-da'n ithnayn. Ad-da'n a tinkiya da mijinta rago. Bi kenan ku. Sai akuya da mijinta bunsuru. Kuɗi kenan ku. Sai saniya da mijinta sa kenan za a ce ku.
Sa.
Shida kenan. Sai raƙumi matar shi raƙuma.
Alhamdulillah.
Wato waɗannan su ne dabbobin da ake layya da su, ake hadaya, ake duk wani aiki na ibada in dai na yanka ne. To da su ake yi.
To yanzu misali mutum zai iya ya siyo abin layya, sai ya kasance ya yi niyyan cewa ya wakilci ga baki ɗaya ahalinsa?
Ƙwarai da gaske zai iya ya yi layyan da wato niyyan ya sa iyalan shi, kamar yadda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yi ma al'umman shi layya. Ya halatta za ka iya sa mutanen gidanka, to amma duk wani hukunci na layyar da ya hau kanka su bai hau kansa ba. Za dai su ci darajanka ne, za su shiga alfarmanka. Eh, lallai zai iya sa su. In ma so samu ne, duk wanda zai layya ya shigar da su saboda su ma su halarci wannan falala da daraja da ake samu.
To alhamdulillah. To aka makalla, dangane da al'amarin da ya shafi aikin musulunci akwai niyya. Ko shin tun kafin shigowar watan ne mutum ya kamata ya niyyan zai layya, ko kuma har ana gobe sallah ko ran sallan ma mutum ko zai iya ƙudurtan na yi niyyan yin layya ko kuma wani abu makamancin haka?
To wato niyya game da layya har ranar ƙarshe da zai wuce. Da ka samu rago ai kayi niyya.
Alhamdulillah.
Niyya wata aba ce a zuciya wanda da ka nufaci ka san shi za ka yi, to shi ne niyya. Abinda Allah ne yake so a yi saboda shi, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah yana so a zubar da jinin saboda tsoronsa, saboda darajarsa, saboda neman rahama da falala a gurinsa, abinda Allah yake so. Ran sallah ta samu za ka iya yankawa, ka yi niyya. Ranar yawon sallah, ranar hawan daushe mu a Najeriya da washe garinta duk ayyamu tashrik ne. Har sai in rana ta faɗi, har ma wasu suna cewa ba su cire rai da layya sai sun ga rana ta faɗi a ranar ƙarshe. Sai ce to Allah kai mu shekara mai zuwa.
To alhamdulillah. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe dangane da al'amarin da ya shafi layya ya shek. Wani irin koyarwa ce shari'ar musulunci ta zo da shi dangane da ya za a yi da abin da aka yi layyan?
Ito a tsakani da Allah, in so samu ne, in aka yi layya a ainihin ci, a sadakar kuma aji. Don akwai wani hadisi da al'imam Muslim ya rawaito a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa doka duk wanda ya layya Kai ya bari ya wuce kwana 3 sai ya cinye shi. To an samu mutanen garin Madina da suke ƙauyaku, saboda rashi da yunwa da talauci, a ranakun babban sallah sukan shigo cikin gari, cikin birnin garin Madina, don neman wato ɗan abin da za su ci na nama. Da Annabi ya ga shigowansu sai ya sa doka, to duk wanda ya layya kai ya aje ya wuce kwana 3, domin a ɗiba a ba wa innan bayan Allah. To da sabai suka ɗan ga akwai wasu abubuwa da suke da fatin layya da sauransu, to tunda an ce kai ya wuce kwana 3 ba za su samu daman yi ba, daga ci sukan ɗan yi mazubi na zuba wani abin ruwa ka ko abin nan asiqaya, domin sukan zuba kitse na ragon layya da suka yanka a ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka masa bayani ce to tunda akwai wannan uzurin babu laifi yanzu, fakulu wadakhiru wa tasaddaqu, ku ci ku aje ku yi sadaka. Tunda wannan talaucin ya dan samu sauƙi ya ragu, da aka yi so samu ne ka ci sosai kai sadaka, sannan ka aje zuwa 'yan kwanaki. Wasu ma masu hikiman zance ko kwaɗayi ne, to wanda ya sani, sukan aje naman layya kusa zagayowa wata layya. Idan aka zuba shi a kitse zai daɗe yana nan lafiya lau, da kaji ci kawai za ka ɗebo. Amma so samu ne dai ka ci nan da nan kawai ka sadakar domin ka samu lada da darajan abin da ake samu.
Malam, Allah ya saka da Jama'ar musulmi, muna da jin yadda ya kamata mu kasance a cikin wannan wata har zuwa bayan sallah da abin da mu ma za mu aikata a matsayin mu na waɗanda ba su je aikin hajji ba.
Amin.
To daga ƙarshe, akramakallahu, menene abin da yake mafi girma wanda ya kamata a ce wanda bai je aikin hajji ba ya sani kuma ya aikata a cikin wannan wata?
Na'am. To bacin abubuwan da muka ambata a baya, abu mafi mahimmanci shine azumin nan na ranar Arafa. Kada a yi wasa da shi. Lallai a tayar da iyaye da 'ya'ya da duk wanda ya cancanta yi, a tabbatar ya yi saboda a samu wannan darajar. Sannan an samu akari daga Sa'id dan Jubair yana cewa ku tashi masu muku hidima domin su yi sahur dan azumin Arafa saboda darajar ta. Karatu yana nan, Hilyatul Awliya. To ya kamata lallai in ma alam za ka sa don kakka makara, ko abokinka da ya riga ka tashi ya ma flashin ko ya kira ka a waya, abu ne mai daraja da ya kamata ai wato wani irin garaɓasa ne, bonanza kenan ake cewa ko, wanda idan ba ya amfani da shi ba a wa'innan lokuta, in ya wuce baka da yaƙinin za ka kawo shekara mai zuwa. Lallai a ainihin wato dagi kuma ka ai sakaci da kabarbarin da ake yi a wa'innan kwanaki tun daga ranar farko har ranar ƙarshe na ayyamu tashrik. Za ga mutane da hadansu suke kawai, ba wanda yake kabarbari, musamman ranar sallah ma da ya kamata a fi duk ba a yi, ranar yawon sallah ba a yi, duk kawai naman laye ake yi, fatu ina za a abin da kawai mutane suka fi ba da muhimmanci. Lallai ya kamata a riƙe wa'innan abubuwa. Ubangiji ta'ala ya karɓa mana ya samu dace.
Amin. To jama'ar musulmi, da farko dai akramakallah mun gode da irin wannan dama da aka bamu, kuma muna fatan insha Allah idan mun ƙara zuwa za mu ƙara samun irin wannan dama. Sunana Tahir Sha'aibu, wanda ni ne nake gabatar da wannan shiri. Insha Allah ta'ala hakan kuma zai ci gaba da ikon Allah. Da wannan ne nake cewa wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.